Ne wannan Annabi Yunus alaihi salam? Annabi Yunus alaihi salam yana cikin annabawan Banu Isra'il. Asalin cikakken sunansa, abin da ya tabbata a wurin malaman tarihi shine sun samu suna da sunan mahaifinsa. Amma yanda ake jingina sauran shine inda aka samu saɓani mai yawa da kuma bambanci. Amma dai Yunus ibnu Matta ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da wannan suna Yunus ɗan Matta. A cikin tarihin Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Athir ya ce Matta ɗinnan sunan mahaifiyarsa ne. Ya ce babu wani cikin annabawa da aka jingina shi da sunan mahaifiyarsa sai annabawa biyu, Annabi Isa ɗan Maryam da kuma Annabi Yunus ɗan Matta. Amma Ibn al-Jauzi ya saba masa a cikin tarihinsa na Al-Muntazam fi Tarihin Muluki wal Umam, ya ce a'a, wato Matta sunan mahaifinsa ne ba mahaifiyarsa ba, saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikin Bukhari da Muslim da ya ce wa nasabuhu ila abihi, nasabarsa zuwa mahaifinsa ne ba mahaifiyarsa ba, kamar yadda ake cewa. Kuma suke cewa asalinsa Matta ɗin yana daga cikin 'ya'yan Binyamin, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Yaquba alaihi salam, ɗan uwan Annabi Yusufa kenan. Sannan kuma Annabi Yunus alaihi salam, kamar yadda sauran annabawa suke, wato na Banu Isra'il, Allah ya tayar da shi zuwa ga wasu ne daga cikin mutane ‘yan uwansa na Banu Isra'il. Kuma an ba shi annabta ne bayan ya kai shekara 40. Amma da ya kasance cikin ubbadu Banu Isra'il, daga cikin masu yawan bauta, mutane nagartattu wanda suka yi fice a wajen yawan bautan Allah daga cikin Banu Isra'il. Akwai riwayoyin Isra'iliyat waɗanda suke nuna kullum da safe sai ya yi raka'a 300 kafin yake karyawa, sai ya yi raka'a 300 da daddare kafin yake kwanciya. Waɗannan dai Isra'iliyat ne, amma dai abin da ya tabbata shine bawan Allah ne nagari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi, kuma kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ma ya siffanta shi, kamar yadda zamu ji a cikin Alkur'ani. Asalinsa ɗan ƙasar Sham ne, amma daga baya sai Allah, saboda yawan bautarsa, da ya yi hijira ya bar Sham ya je inda zai bauta wa Allah sosai, ya koma ƙasar Iraki, sai Allah ya sa shi ya zamo ya tura shi annabta a cikin mutanen wani gari da ake ce Ninawa, wanda wannan Ninawa ɗin nan wato yanki ne a jiha ce yanzu a ƙasar Iraki, wadda capital ɗinta shine Mosul, wanda da Turanci za ga an sa Mosul. To wannan Mosul ɗin shine asalin headquarter garin Ninawa, wanda har yanzu kuma jiha ce, wadda ita Mosul, wadda ita ce capital ko headquarter garin, tana nan tana da nisan kilomita 465 daga birnin Bagadaza, kuma shine birni mafi girma na biyu a ƙasar Iraki bayan Bagadaza babban birnin ƙasar, sai wannan garin na Mosul. Kuma yanki ne wanda yake ta arewacin ƙasar Iraki, wanda kuma a yanzu yana da population ɗin mutum sama da miliyan 3.5 cikin census ɗin da aka yi na 2011. Wannan garin na Ninawa ko kuma na Mosul shine inda Allah maɗaukakin sarki ya tura wannan bawan Allah Annabi Yunus alaihi salam. Allah ya ba mu labari, ya gugutsura mana labaransa a cikin Alkur'ani har a wurare guda huɗu, da nan suratu Yunus, da cikin suratul Anbiya, da suratul Saffat, da kuma cikin suratu Nun wal Qalam. Dan taɓa mana inda Allah ya faɗi labarinsa bayan na nan cikin suratul Anbiya, wa zannun.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Sai suratul Saffat, wa inna Yunus.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون.
فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Sai na ƙarshe a suratu Nun, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Allah ya albarka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayar da labarin wannan annabi a wurare daban-daban. A nan cikin suratu Yunus ga abin da muka ji. A cikin suratul Anbiya Allah yake cewa ka tuna ko ka bayar da labari na kisar Zannun, shine annabi Yunus. A yayin da ya tafi a cikin fushi, sai ya yi zaton cewa ba za mu kuntata masa ba. Bi ma'ana Allah nudayyika alai. Shine Allah naqdir alai. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ya yi addu'a ya kirayi Allah a cikin dufai yana cewa ya Ubangiji na, lallai babu abin bauta bisa cancanta sai kai, tsarki ya tabbatar maka, ni na kasance cikin azzalumai. Sai Allah ya ce sai muka karɓi addu'arsa kuma sai muka tserar da shi daga cikin wannan baƙin ciki. Allah ya ce haka ne kuma muke tserar da muminai. A cikin suratu Safat Allah ya ce lallai annabi Yunusa ya kasance cikin manzanni a yayin da ya gudu, wato a cikin wato ya gudu ya fada a cikin jirgin ruwa wanda yake makare da lodi, sai ya shiga cikin ƙuri'ar da aka yi, sai ya kasance cikin waɗanda suka faɗi a ƙuri'a. Faltaqama hulhut, sai kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulim, yana matsayin abin zargi. Allah ya ce inda ba don ya kasance cikin masu yawan tasbihi ba, da ya yi ta zama a cikin cikin wannan kifin har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya ce amma sai Allah ya sa wannan kifin ya zo ya amayar da shi bil ara, a farfajiyar ƙasa, a filin Allah ta'ala inda ba tsiro, wa huwa sakim, bi ma'ana wa huwa da'iful badan, yana cikin rashin lafiya. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Allah ce sai muka tsirar masa, duk da cewa wurin babu tsiro, amma sai muka tsirar masa da wata itaciya na wato duma na rafi, duma wato duman kogi ko duman ruwa. Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Bayan ya murmure ya dawo ya warke, sai muka aike shi zuwa mutanen Ninawa, mutanen da sun kai 100,000 ko sama da haka. Fa amanu, sai suka yi imani da shi. Famatta'nahum ila hin, sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. A cikin suratu Nun wal Qalam kuma Allah ya ce ka yi haƙuri, ka zama mai haƙuri, kar ka zama marar haƙuri a harkar da'awa, kamar yadda annabi wato Yunusa sahibul huti kenan, lokacin da ya yi addu'a, lokacin da yake cikin baƙin ciki, Allah ya ce inda ba don ni'ima tamu ta same shi ba, ni'imar Ubangiji ta same shi ba, lallai da an jefar da shi a waje yana cikin abin zargi, amma sai zama an jefar da shi cikin wanda aka karɓi tubansu. Allah ya ce sai Allah ya tsere ya zaɓe shi, faja'alahu minas salihin, kuma ya sanya shi cikin bayinsa nagartattu. Wannan kaɗan daga cikin ayoyi kenan da suka nuna mana nagarta da darajar wannan bawan Allah annabi Yunusa alaihi salam. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya tura shi cikin mutanensa, waɗannan mutanen na wannan garin na Musul, ya je ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, suka ƙi su yi imani. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, kamar yadda aka saba. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, dare da rana, safe da maraice, sun ƙi su yi imani. To shine sai Allah ya ce da shi, ka gaya musu cewa an ba su yi imani ba, nan da kwana 3 za su halaka. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kamar yadda Allah yake yi.
Ka ba su notice ɗin kwana 3 za su halaka. Shi ko Annabi Yunusa sai ya ga wannan mutane tunda ba za su yi imani ba, fa kaifa asa ala qaumin la yu'minun, ya zai zauna yana bakin ciki akan mutanen da ba za su yi imani ba? Don kawai sai ya fushi, suka ki imani, sai ya tafi abinsa, sai ya bar su. Bai jira Allah ya ba shi izini cewa ya fita ba. Kowanne daga cikin annabawa Allah ne yake ce masa an asri bi ibadi innakum muttaba'un, kai da mutanenka ku fita. Amma shi bai jira an ce masa ya fita ba, sai shi ya fita don raɗin kansa bayan ya yi fushi da mutanen sun ƙi su yi imani. Yana fita kuwa, su waɗannan mutanen da suka ga alamar azaba ta fara bayyana, sai suka ce wannan annabi da gaske ke, dama ba mu gama gaskata shi ba ne, amma yanzu mun gane, mu je mu neme shi mu yi imani. Suka je neman sa, baya nan. Suka rasa yadda za su yi su yi imanin, alhali da lokacin da imanin zai iya musu amfani tun kafin azabar ta zo, da ya tsaya da sun yi imanin, sun yarda da gaske suna so su yi imanin, shi kuma baya nan. To sai Allah Maɗaukakin sarki shi sai Allah ya ladabtar da shi akan kuskuren da ya yi na fushin gaggawar tafiya. Su kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su daman da za su yi nadama, sai suka tuba. Ibnu Kathir ya ce, kamar yadda ya nakalto daga da yawa daga cikin malaman tarihi, da suka zo suka ga bala'i, suka ga da gaske ne fa halaka za a yi, sai suka tara mutanen kirkinsu, suka tara mazansu da matansu da yara da ƙanana, aka fito filin Allah ta'ala, ana kuka, ana sowa, ana tuba ga Allah. Suka kawo dabbobinsu, suka raba iyaye na dabbobi da 'yan ƙananan 'ya'yansu don su yi ta kuka. Sannan dabbobin ma suka gano da gaske ne azabar za a yi, suka taru a wuri guda, duk garin, maza da mata, tsofi da yara, da kuma hadda dabbobi. Aka yi tadarru'i, ana sujada, ana ruku'u, ana ta tuba, ana ta kuka, ana sowa, suna neman Allah maɗaukin sarki ya ɗauke musu wannan azaba kuma ya ba su, ya karɓi imaninsu. Suna ta yin haka har Allah ya tabbatar da gaskiyarsu. Shine sai Allah maɗaukin sarki sai ya dakatar da azabar. Shi kuma Annabi Yunus, wannan abin da ya yin ya sa da ya tafi ya je bakin wato Bahar Rum, ya je ya samu jirgin ruwa kawai ya hau zai yi tafiyarsa, saboda mutanen sun ƙi su yi imani. Yana tafiya ana cikin ruwa, sai ruwa, igiyar ruwa ta zo ta sa waja ahumul mawju min kulli makan, kamar da muka karanta a baya cikin wannan surar. Igiyar ruwa ta fara kada jirgin ruwan nan, jirgin ruwan nan yana so ya kife da su. Su kuma mutanen a ciki mutanen kirki ne, masu imani ne. Sai suke cewa kai, a cikin mu fa dole akwai mai laifi, saboda Allah Maɗaukakin sarki baya azaba haka kawai. In kuka ga irin wannan, akwai laifin da muka yi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Don haka waye mai laifi a cikin mu ya bayyana kansa kawai. Kowa yana shiru, ba wanda zai ce ni ne mai laifi. Ya bayyana kansa mu ya fada a cikin ruwa mu mu tsira, amma ba za mu bari mu halaka akan laifin mutum ɗaya ba. Aka yi, aka yi, ba wanda ya bayyana kansa. Aka ce to ayi ƙuri'a. Sai aka kawo ƙuri'a a jefa, kowa ya zo ya ɗauka. Ana yin ƙuri'a sai ta faɗa akan Annabi Yunusa. Aka zo aka sake yi, ta sake faɗawa kan Annabi Yunusa. Suka ce kai, wannan kuma ai mun san shi mutumin kirki ne, ina ce wane ne, kai ba zai zama shi ba. Aka sake yi har kashi uku ta faɗa a kansa. Shi kuma sai sake yin fushi kawai, sai kwaɓe rigarsa, sai auka da kansa a cikin ruwan. Wasu suka ce kama shi suka cicibe, suka jefa, suka ce ba za mu bari mu halaka saboda kai ba. Sai kuwa jirgi sai koma daidai. Shi ko yana fadawa a cikin ruwan nan, Allah ya aiko wani kifi, shine wannan annun din, shine alhut. Yana zuwa ko sai ya cafke shi, yana haɗiye shi, sai ya faɗa, shine faltaqama hulhut wa huwa mulim. Aka ya haɗiye shi alhali lokacin yana cikin abin zargi a wurin Allah. To amma Allah ya ce abin da ya ceci Annabi Yunusa shine annahu kana minal musabbihin. Annabi Yunusa mai yawan tasbihi ne, mai yawan ibada ne. Mai yawan tasbihi ne, mai yawan ibada ne. Ya tabbata a cikin wata riwaya da Ibnu Jarir al-Tabari ya ruwaito a cikin tafsirinsa, da al-Imam al-Bazzar da kuma Ibnu Abi Hatim a tafsirinsa, duka sun ruwaito daga Abu Huraira cewa lokacin da ya fada a cikin nan, yana fadawa a cikin wannan, sai ya rinka jin shi kansa kifin da ya fada a cikin yana tasbihi. Kifin kuma yana nitsewa yan can ƙarƙashin teku da shi, yana gudu da shi. Shi kuma a lokacin sai Allah ya bashi dama ya buɗe masa kunnensa, yana jin tasbihin ƙananan kifi da manya a cikin ruwa, yana jin tasbihin da tsakuwa da yashi da taɓo a ƙarƙashin teku da ƙananan ƙananan tsirrai da ƙwari da suke ƙarƙashin teku suna ta yi wa Allah tasbihi. Shi ma sai ya amsa kawai, sai ya karɓa, sai ya ci gaba da tasbihi. Yana faɗawa kuma sai faɗa da sujada.
Faɗawarsa sai ya ce, "Ya Ubangiji, na yi babban kuskure, na gane kuskure na, na tuba a gare ka, na koma gare ka. Ya Allah, ina maka sujada a inda ba wani ɗan taliki da ya taɓa maka sujada a ciki." Shine a cikin cikin kifi, fi zulumat, a cikin duhun dare, a cikin duhun ruwa, kuma a cikin duhun cikin kifi. Ya Allah, ga nan na yi sujada. Sai koma ga Allah. To wannan sai sa mala'iku waɗanda suke karɓar ayyuka sai suna jin muryar wani da sun saba karɓar aikinsa a waje, sai suka ji shi daga cikin teku. Shine suke cewa Ubangiji, "Ya Ubangiji, gashi nan mun ji murya, wata murya mai rauni, kamar da mun saba jin muryar nan, amma gashi muna jin ta daga can cikin inda kifaye suke nasu." Sai Ubangiji ya ce, "Ai bawa na ne Yunusa." Suka ce, "Me ya same shi?" Sai ce, "Ai ya mun laifi ne, sai na jefa shi a kurkuku, amma kurkukun a cikin cikin kifi." Shi suka ce, "Ya Allah, muna nema masa alfarma. Ina ci shine wanda kullum da safe da rana ake kawo sallansa, ake kawo tasbihinsa, ake kawo." Ya ce, "Eh, shine." Suka ce, "Ya Allah, muna nema masa alfarma." Sai Allah ya ce, "Na karɓi alfarmarku, kuma na karɓi addu'arsa da yayi nan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sai Allah ya ce, faltaqamahu, sai Allah ya ce, fanabadnahu bil ara. Sai Allah ya ce, wannan kifin dama yana shiga, ya ce, "Karki karya masa kashi, ba abincinki ba ne, karki karta masa fata, karki ji masa rauni, ki bar shi, zai zauna ne zuwa lokacin da na ga dama." Waɗansu suka ce ya wuni ya kwana, wasu suka ce ya kwana 3, wasu suka ce ya kwana 7, wasu suka ce ya kwana 40, wallahu a'lam. Allah shi fi sanin daɗe wanda ya yi. Kifin ne yana zuwa sai ya amayar da shi a bakin gaba, sai ya koma abinsa, ya gama aikin da Allah ya sa shi. Shi kuma ya faɗi lokacin jikinsa ya yi rauni, saboda zama a can cikin wurin a duhu, kuma ga ba numfashi, ya kake tsammani ɗan adam zai rayu? Allah da ya sai da rayuwar ta tsaya ne, don haka dole ya kamu da rashin lafiya, shine sakim. Saboda yadda ɗan adam ba zai iya rayuwa a duniyar da ba ita ce tasa duniyar ba. Don haka ya zo yana fitowa, ya ci gaba da tasbihinsa, ya faɗi cikin rashin lafiya, shine sai Allah ya tsiran masa da wannan tsiron. Ibn Kathir ya ce akwai fa'idoji da yawa akan wannan tsiro ɗin na duman rafi. Ya ce wanda ya sa Allah ya kawo wannan, saboda yanayin ganyenta ana magunguna da yawa da shi, wanda a yanzu zai iya zama ƙalubale ga masu bincike na magani na zamani a yanzu su ɗauki wannan, don Ibnu Kathir ya ce yana magani wajen kaifafa ƙwaƙwalwa, yana magani wajen hawan jini da yake iya sa in jinin mutum ya buga domin yadda shi halin da ya shiga, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin cutuka dai da yawa wanda bincike na masu ilimin likitanci a zamani za su iya amfana da shi. Annabi Yunus alaihi salam, Allah ya sa ya amfana da wannan itaciya a lokacin wajen ci don magani, sannan yana lulluɓa da ganyenta in ana sanyi cikin dare, sannan yana kuma lulluɓa da ita ya lema in ana rana lokacin da yake jin rana, har ya warke ya murmure. Sai Allah ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin, ko maganin mutanen nan. Mutanen nan sun kai 100,000 au yazidun ko sama da haka. Wannan au ɗin suka ce ma'anansa bal yazidun, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, ma'ana wa yazidun ko bal yazidun, sun mafi 100,000. Wasu suka ce 110,000, wasu suka ce 120,000, wasu suka ce 130,000. Allahu a'lam, Allah dai ya ce sun fi 100,000. Fa amanu, dukkan su sai suka yi imani. Duk alƙaryun an tura mutum sai dai wasu su yi imani, wasu ki yin imani, amma waɗannan tun da sun ga gaskiya, fa amanu bihi, dukkan sai suka yi imani da shi, su mi'atu alfin aw yazidun din. Famata'nahum ila hin, sai Allah ce sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Wannan shine abin da ya faru da mutanen Annabi Yunusa da kuma labarinsa. Akwai darussa da yawa a cikin wannan darasi. Ɗaya daga cikin darasin shine kada mai da'awa ya zama yana da fushi, dole mutum ya zama yana da haƙuri akan mutane, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa Annabi sallallahu fasbir ala ma yaqulun, duk abin da suke cewa ka ci gaba da yin haƙuri, za a cutar da kai, za a maka komi, amma ka yi haƙuri ka riƙe. Allah ce wala takun ka sahibil hut, kar ka zama kamar Annabi Yunus wanda shi bai haƙuri ba. Abu na biyu shine wannan ya nuna cewa kowa cikin bayin Allah yana iya kuskure, har da annabawa. Annabawa suna kuskure amma ba sa saɓo. Annabawa dukansu ma'asumai ne, ba sa sabo. Akwai bambanci tsakanin sabo da kuskure, amma kowa a matsayinsa na bil adama yana iya kuskure. To wannan kuskure ne Annabi Yunus ya yi saboda ijtihadinsa a zamaninsa, shi yasa ya ce fa zanna allan naqdir alai, ya ɗauka wannan ba babban laifi ba ne, shi yasa yayi, amma laifi ne. Sannan abu na gaba shine shi yasa Allah ya ce mana wa tawasaw bis sabr, duk wanda zai wa'azi sai ya hada da haƙuri. Sannan abu na gaba, wannan yana nuna mana cewa idan Mutum manya in suka yi laifi, Allah yana iya kama su da abin da in ƙanana sun yi ba dole ba Allah ya musu kaman wannan ba. Kaga wannan ɗan fushin da yayi kuskure ne wanda zaka iya cewa ai bai kai laifukan da muke aikatawa ba, amma a ce kifi ya haɗiye shi har ya ja masa rashin lafiya, har ya jawo sai dai wannan wahalar, saboda manya idan suka yi laifi to ba irin laifin ƙanana ba ne. Man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu dhi'fayn. Sannan abu na gaba shine wannan yana nuna mana cewa Annabi Yunus alaihi salam yana da daraja mai girma a wurin Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa nabadna, Allah ya ce fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin, cikin mutanen kirki yake duk da wannan. Shi yasa ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku rinka cewa nafi Yunusa, kar ku rinka cewa wane yafi Yunusa, kar ku kaskantar da shi, annabin Allah ne mai daraja. Sannan yana daga cikin abin da yake nuna mana shine cewa Annabi Yunus alaihi salam, wato wannan darajar tasa ya same ta ne annahu kana minal musabbihin, aikin baya ne. Kai ma in ka kasance mai yawan bautan Allah, mai yawan tasbihi, akwai lokacin da in ka shiga wahala to Allah zai tuna da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gulam ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ma ya kiyaye ka. Yace kuma ka tuna da Allah firraha, lokacin da kake cikin jin daɗi, ya arifka fi shidda, lokacin da ka shiga wahala shi kuma Allah sai ya tuna da kai. Mu tuna da Allah lokacin da muke cikin sauƙi, kada sai lokacin da muka ga wahala ne kafin mu tuna da Allah. Abin da ya zama daidai cikin darasin mu, Allah ya ba mu lada ya samu aiki da shi. Kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.